Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci, barka da sake kasancewa tare da ku daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan. Za ku saurari labaran duniya. Labarin namu na yau za mu buɗe shi da ƙasar tarayyar Najeriya, inda daga tarayyar Najeriya za ku ji cewa su 'yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan yadda wasu gwamnonin jam'iyyun hamayya ke tururuwar komawa jam'iyyar APC mai mulki. Wasu na ganin gwamnonin na komawa ne domin kwaɗayin samun tikitin takarar kujerunsu da kuma yiwuwar sauƙin cin zaɓukansu. To sai dai wasu na zargin cewa jam'iyya mai mulki ce ke zawarcinsu da nufin samun sauƙin lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 mai zuwa, zargin da APC ta sha musantawa a lokuta daban-daban. Sai kuma daga can ƙasar Gini, labarin da muke ɗauke da shi a wannan lokacin shine na kotun kolin ƙasar wacce ta tabbatar da shugaban ƙasar inda da jagoran juyin mulkin ƙasar Mamadi Doumbouya da lashe zaɓen shugaban ƙasa da tazara mai yawa. Bayan wannan hukunci na kotu, ya zuwa yanzu dai tsohon hafsan sojin ƙasar zai mulki ƙasar na tsawon shekara 7 a ƙasar mai arzikin ma'adanai. A ranar 28 ga watan Disamba ne babban zaɓen ƙasar inda aka gudanar da babban zaɓe, inda Kanal Doumbouya ya samu kashi 86.72 na kuri'un da aka kaɗa, duk da cewa akwai zargin jam'iyyun sun ƙi shiga zaɓen da sannan kuma sun soke zaɓen na shugaban ƙasar. Kotun ta kuma tabbatar da cewa wanda ya zo a na biyu, Abdullahi Yero Balde, ya janye ƙarar da ya shigar yana ƙalubalantar sakamakon zaɓen. Mr. Balde dai shine ya zo a na biyu da kashi 6.59 na kuri'un da aka kaɗa a cikin 'yan takara guda takwas da suka shiga zaɓen na shugaban ƙasar. Daga can Jamhuriyar Tsakiyar Afirka kuwa, hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana shugaba mai ci Faustin Archange Touadera a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar na ranar 28 ga watan Disamban bara, sama da kuri'u 76.15 na yawan kuri'un da aka kaɗa ya samu. A nasa ɓangaren, babban ɗan adawan ƙasar Anicet Georges ya tsinci kansa da kashi 14.6, yayin da 'yan takara Henri Marie tashi da kaso 3.19 na yawan kuri'un da aka kaɗa. Tuni dai 'yan takarkarin na ɓangaren adawa suka yi ikirarin tafka maguɗi a zaɓen da aka gudanar. Jam'iyyar UNIR ta bakin da takararta Henri Marie ta buƙaci a gaggauta soke zaɓen tare da shan alwashin garzayawa kotu domin isar da ƙorafe-ƙorafenta. Alƙaluman wucin gadi da hukumar zaɓen ƙasar an ta fitar sun nuna cewar kaso 52.42 na 'yan ƙasar ne suka fito suka kaɗa kuri'a a zaɓen da ake sa ran kotun tsarin mulkin ƙasar ta yanke hukuncin ƙarshe na ranar 20 ga wannan watan na ainihin wanda ya yi nasara a zaɓen ɗin. Daga can ƙasar Chadi kuwa, rikicin addini ya ɓarke tsakanin ɗalibai da ya tilasta wa gwamnatin aikawa da tawagar jami'anta zuwa makarantar koyon aikin jarida. Lamarin da ya faru ne wadda a yankin Amdjarass a arewa maso gabashin ƙasar ta Chadi. Rikicin ya soma ne a lokacin ƙarshen shekara sakamakon wata huɗuba da shugaban ƙungiyar Ansar As-Sunna Al-Muhammadiyya Sheikh Yahaya bin Ibrahim Khalil ya gudanar, inda ya yi tsokaci game da wani biki da ya gudana a gidan gwamnatin Chadi a ranar Kirsimeti, yana mai cewa bai dace da musulmi su halarci irin wannan tarukan ba ko ma taya murnar Kirsimeti ga abokan hulɗarsu. Duk da cewa gwamnati da kwamitin kula da harkokin addinin musulunci na Chadi sun yi watsi da huɗubar, amma faifan bidiyon malamin ya ci gaba da yaɗuwa tare da haifar da cece-kuce a sassan ƙasar, ciki har da makarantar Enastic ta koyon aikin jarida da ke Amdjarass. A ranar 30 ga watan Disamba shekarar da ta gabata ne ɗaliban musulmi na wannan makarantar suka ƙi amsa goron gayyatar da aka gabatar musu. Daga Jamhuriyar Nijar, bayanai na da suke fitowa sun tabbatar da mutuwar kantoman lardin Torodi da ke cikin jihar Tillaberi a yammacin ƙasar da kuma iyalansa, bayan 'yan bindiga sun kai farmaki tare da yi wa gidan ƙawanya. Bayanai sun ce a cikin daren Lahadi zuwa wayewar garin ranar Litinin da ta gabata ne 'yan bindiga masu tarin yawa suka afkawa garin na Torodi, inda suka yi wa kantoman gidan yankan rago, duk da cewa akwai ɗimbin jama'a jami'an tsaro a garin wanda nisansa bai wuce kilomita 60 ba daga babban birnin ƙasar Nijar, wato Yamai. Bayanai sun ce bayan da suka fi ƙarfin jami'an tsaron ne 'yan bindigar waɗanda ke da ikirarin jihadi suka yi nasarar kutsawa a cikin gida har suka kashe mutane bakwai da suka hada da kantoma da matarsa da kuma 'ya'yansa. Bayanan da hukuma suka bayyana sun ce kafin su bar garin, maharan sun yi awon gaba da motocin jami'an tsaro akalla guda uku, yayin da wasu bayanai ke cewa 'yan Bindiga sun yi watsi da ɗaya daga cikin motocin a wajen garin na Torodi. Wasu shaidun sun ce maharan sun ɓalle inda mahukuntan ke tsare da waɗanda ake tuhuma da aikata laifuka, inda suka yi awon gaba tare da su. Shugaban ƙasar Faransa Donald Trump ya yi a wani hari da ya kai a ƙasar Venezuela, wanda kuma aka kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro, na ikirarin cewa shugaban na Amurka ke da shi taron na goyon bayan sojojin ƙasar. Amurka ta tsare Maduro ƙarƙashin ikonsa, kuma yanzu za ta ƙwace ikon Venezuela. Shugaban Amurka ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai wanda ake cike da cece kuce kan tsarin harkokin wajen Amurka a gidansa na Mar-a-Lago da ke jihar Florida. Ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da riƙe iko da Venezuela har sai an kai lokacin da aka tabbatar za a iya miƙa mulki cikin tsanaki ba tare da wata matsala ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce tattaunawa da mataimakiyar shugabar Venezuela Delcy Rodriguez, wadda ta faɗa masa cewa za mu yi duk abin da kuke buƙata, a tunanina da tunanin farin cikin jama'a shine ya zama wajibi a gare mu. Bangaren labarun wasanni kuwa, Najeriya ta samu nasarar wucewa a zagayen kwata final a gasar kofin ƙasashen Afirka ta AFCON ta 2025 da ake gudanarwa a ƙasar Morocco. Tawagar ta Super Eagles ta lallasa takwararta ta Mozambique da ci 4-0 a wani wasa da Najeriya ta samu gagarumin fifiko wajen riƙe ƙwallo da kai hari kan raga har sau 21, yayin da sau biyu kacal Mozambique ta rama kai harin a raga. Tauraron dan wasan Najeriya Victor Osimhen ne ya ci ƙwallo guda biyu, yayin da Ademola Lookman da Akor Adams suka ci ƙwallo guda guda. A yanzu dai Najeriya za ta jira wasan na yau domin sanin ƙasar da za su fafata a wasa na gaba, amma ita dai tawagar ta Mozambique za ta tattara kayanta ne domin komawa gida. Har ila yau a ɓangaren labarun na wasanni, za ku ji cewa korar da aka yi wa kocin Manchester United Ruben Amorim za ta iya ba wa ɗan wasan Ingila Marcus Rashford mai shekaru 28, wanda ke zaman aro a Barcelona, hanyar komawa Old Trafford. Watakila Oliver Glasner na cikin waɗanda Man United ke so su maye gurbin Amorim da ta kora. Sai kuma shugabannin United na kunar Glasner, ɗan ƙasar Australia mai shekara 57, wanda kwantiraginsa da Crystal Palace za ta ƙare a bara. Ita ma Fulham na jiran Manchester United domin ta tuntuɓe ta kan kocinta Marco Silva, ɗan asalin ƙasar Portugal. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar zama kawo labarin ƙarshen labarin namu na wannan ranar, wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin saurara labaran da za mu rinka kawo muku a koda yaushe domin sanar da ku halin da duniya take ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.